بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba, 2 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 14 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akarmakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin izu na biyu a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin Suratul An'ami, za mu tashi aya ta 36. Malam Abdulmalik Khamis shine zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna shine zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakum Allahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillah, barkanmu da shiga watan Ramadana mai albarka, watan rahama, watan baiwa, watan lamuni, watan soyayya, watan tausayi, watan jin ƙai, watan haske, shine watan Ramadan. Harafi biyar ne da shi: ra'un, mimun, dadun, alifun, nunun. Ramadan, Ramadan. Ma'anan ra'un rahmatullah, ma'anan mimun mahabatillah, ma'anan dadun damanullah, ma'anan alifun ulfatullah, ma'anan nunun nurullah. Saboda haka duk wanda Allah ya masa muwafaka bai mutu ba, watan Ramadana ya ziyarce shi, to ya taho masa da waɗannan saƙonni daga Allah. Domin shi Ramadana bawan Allah ne kuma baƙo ne Allah ya turo mana shi domin a gafarta kurakuranmu. Da Allah ya tashi turo shi sai ya sa masa sunansa. Dan ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La taqulu Ramadan, fa inna Ramadana ismun min asma'illah." Kar ku riƙa cewa Ramadan, domin cewa shi Ramadana suna ne daga cikin sunayen Allah. Saboda haka duk wanda yake jin kunyar Allah, yake ganin girman Allah, sai ya girmama bakon Allah. Ramadan bakon Allah ne. In ka ga dama ka yi masa masauki a zauren gidanka, in ka ga dama ka yi masa masauki a tsakar gidanka, in ka ga dama ka kai shi uwar ɗakinka, ya rage naka. In ya koma zai gaya wa Allah duk yadda aka yi. Zai ce wa Allah: "Ya Ubangiji, wannan bawan naka ya mutunta ni, tun da na zo bai zauna ba, hidimata kawai yake. Wane kuwa tun da na zo ko kallo na mai ba, bai daina ƙarya ba, bai daina gulma ba, bai daina batsa ba, bai daina alfasha ba, Bai daina aikata dukkan aikin tsiya ba. Saboda haka, ya Ubangiji, bawanka wane bai girmama ni ba. Saboda haka watan Ramadana wata ne na rahma, wata ne na baiwa, wata ne na lamuni, wata ne na soyayya, wata ne wanda yake ɗauke da hasken Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhudi wal furqan. Wato watan Ramadana mai albarka shine watan da aka fara saukar da Alkur'ani a cikinsa daga Baitul Izzati zuwa sama'id duniya, a cikin halin kasancewarsa hudan linnasi. Wato shi wannan wata na Ramadana a cikinsa ne Alkur'ani ya sauka yana mai shiryarwa ga mutane ila dariqil wusuli ila Allah, wa bayyinatin, da kuma hujjoji da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, min alhuda, na daga shirya, wal furqan, da kuma haske wanda yake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Furqan, haske wanda yake sa bawa ya gane gaskiya, ya gane ƙarya, ya gane haske, ya gane duhu, shi ake kira furqan. To Alƙur'ani yana da hasken da yake ba wa mai shi damar ya gane gaskiya kuma ya gane ƙarya. Wannan wata wata ne na tilawan Alƙur'ani, watan zikiri, watan salati ga annabin rahma sallallahu alaihi sallama, watan nafulfuli, watan taimakon talakawa da gajiyayyu da miskinai da marayu da gwagware. Wannan wata wata ne wanda yake duk wani mai niyyar ƙwarai, to Allah na tabbatar da niyyarsa a ciki. Idan ka ga Ramadana ya zo ya wuce baka gyaru ba, to niyyar ka ce niyyar tsiya, ba niyyar kirki ba. Amma duk mai niyyar kirki, niyyar ƙwarai, a wannan wata na Ramadana zai gyaru. Watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana so a bayyanar da soyayyarsa da hidima gare shi da kuma iyalan gidansa. Watan azumi ana so a bayyanar da tausayin talakawa da marayu da gwagware da gajiyayyu. Wannan watan cikinsa ne ake zuwa asibiti a duba marasa lafiya. Wannan watan cikinsa ne ake zuwa gidan marayu a tallafa musu. Wannan wata cikinsa ne ake taimakon gwagware. Wannan wata cikinsa ne ake taimakon almajirai da talakawa da gajiyayyu. Amma watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama so ake duk halittar Allah su san an haifi shugaba. Kai ka sani, matarka ta sani, ‘ya'yanka su sani, makwabtanka su sani, kuma ko da arna ne. Sannan ka yi ƙoƙari kaji su san an haife shi, raguna su san an haife shi, shanu su san an haife shi, raƙuma su san an haife shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kana son taimakon marayu ko gajiyayyu ko zuwa asibiti wurin marasa lafiya, ka bari Ramadana ya kama, amma ba Rabiul Awwal ba. Rabiul Awwal annabi zalla. In kai masa hidima, kai masa hidima, waiwaya kalli iyalan gidan shi kuma. Amma ba a hana ka ka taimaki marayu ba, amma kar ka juya akalar maulidi zuwa ga marasa lafiya, kar ka juya shi. Yanzu ne ake so ka yi wannan, saboda duk wani mabukaci, duk wani talaka, duk wani mai damuwa a yanzu ne yake sauraron waye zai zo ya taimake shi. Karka ce ai wata rayuwar manzo Allah, manzo Allah mai kyauta ne, saboda ka bar a bayyana nawa da a'a. A yanka kaji, a yanka raguna, a yanka shanu, a soke raƙuma, shadda duk tsadar ta keta ta kaɗin ka kasa. Karka damu da wanda zai ce almubazzaranci ko da'awa, ya daɗe bai faɗa ba, ai baka ma san shi ba. Kai dai ka san shugaba, ba dan shi ba da ba musulmi Ba ustaz, ba muallim, ba sheikh. Da ba dan shi ba da kowa arne ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Saboda haka idan watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, kar ka gaji da yanka shanu, kar ka gaji da yanka raguna, kar ka gaji da yanka kaji. Ko da wani zai ce ai gasa, shi ya san gasa, kai baka santa ba ai. In ma gasan ne, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma wannan watan, watan Ramadan, don Allah kar ka kwanta bacci baka tuna makwabcinka ba. Duk abin da ka samu na abinci ko na abin sha, to ka tuna dangi, ka tuna makwabta, ka tuna yan uwa. Watan da ake so a ringa yawo ana duba mabukata a taimake su shine wannan watan. Kuma wato wata ne wanda yake saukar da rahama kamar zubar ruwan sama. Duk shaidanu an ɗaure su a yanzu, ƙofofin wuta baki ɗaya an kulle su, ƙofofin aljanna an buɗe su. Abi Hurairah ta Allah ya ƙara mar yadda ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, asiyamu junnatun minan nar, azumi garkuwa ce daga wuta. Malam yukhriquhu, matuƙar mai azumi bai fasa garkuwarsa ba, ko bai tsaga ta ba, ko bai keta ta ba. Sai sahabbai suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi, wa ma yukhriquhu, menene zai keta ko ya tsaga ko ya fasa garkuwar azumi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, bikizbatin aw bigibatin, ƙarya ko gulma su suke fasa garkuwar azumi. Saboda kan kana azumi ka kiyaye bakinka daga ƙarya, ka kiyaye bakinka daga gulma. Idan kana da aboki maƙaryaci ko magulmaci, to ka dinga ɗan kiyayar haɗuwa da shi cikin wannan wata. Idan ya daɗe bai ganka ba, ya zo neman ka, yi sallama ka ji muryarsa, ko baka karatun Alkur'ani ka kama yi a lokacin. Idan babu Ƙur'ani ka ɗauko carbi ka kama ja. In ya zo ya zauna yana jira ka gama ya baka labari, kar ka gama, kai ta yi kawai. Idan ya taba ka ce, mutumi na sauri nake ba gama, ka ce ai da yawa saura 360,000. Idan ya gaji ya tafi, kana gamawa zai kawo maka labarin mutane. Da ka taya shi azumi warwas, shikenan. Ka ji yunwa kawai, ka ji kishi kawai, amma babu azumi. Saboda haka kar ku yadda watan Ramadana ya zo ba ku bar ƙarya ba, ba ku bar gulma ba. Ko da yake dai azumin ya kasu uku ne: akwai saumul awami, akwai saumul khawasi, akwai saumul khawasil khawasi. Akwai azumin gama garin mutane, su ne musulmi. Akwai azumin keɓantattun mutane, su ne muminai. Akwai azumin keɓantattun keɓantattu, su ake kira muhsinai. Ordinary musulmi shi azumi a wurinsa shine al-imsaku an shahawatai albadan wal farji. Al-imsaku an shahawatai albadani wal farji, kamewa daga barin sha'awar ciki da farji. Shi musulmi ordinary abin da yake zato azumi, kar ka ci abinci, kar ka sha abin sha, kar ka yi jima'i, amma ka iya yin ƙarya, ka yi gulma, ka yi batsa, ka yi tsegumi, ka yi hange-hange da kalle-kalle da leke-leke, duk za ka yi, har taɓa-taɓe in ya kama. To wannan wanda yake da wannan ɗabi'a bai da azumi sai dai yunwa, sai dai kyakkyawan niyya ta sa Allah ya dube shi. Domin ko aikin mutum ya ɓaci, niyyarsa tana iya ƙwatarsa. Shi yasa ake so a yi niyya mai kyau, ko da daga baya abin ya canza, to Allah yana iya duba niyyar farko, dan me mutumin nan ya ɗauki azumi, dan ni na karɓa kawai. Saboda haka idan Mutum yana azumi ya ce wai ai shi azumi barin ci da sha da jima'i shine kawai, amma zai zauna a ƙarƙashin itaciyar mangwaro ya yi ƙarya, ya yi gulma, ya yi tsegumi, ya yi ƙibce, ya yi yafice, to bai da azumi sai dai yunwa. Bai da azumi sai dai yunwa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa siyamu min al-akli wa shurbi walakin siyama min al-lagawi war rafasi. Yace ba wai barin ci da sha shi kadai ake kira azumi ba, ba barin ci da sha kadai ake kira azumi ba. A azumi barin wargi da batsa. Shi ordinary musulmi sai ya kusanci iyali a wurinsa azuminsa zai karye. Shi kuwa mumini in yayi batsa azumi ya karye, in yi ƙarya azumi ya karye. Shi yasa suka hana in ana azumi a dinga zaman bakin hanya, kalla kalla ma a bashi. Hatta TV in dai har za a nuno turawa to karka kalla, karka kalla, domin turawa ba su da muru'a, za su iya kowane irin abu suke yi, za su iya nuna abin da bai dace kai kana azumi ka kalla ba. Kuma manzalla sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma sama man zalla ya akulu luhuman nas, wanda ya zauna a ƙarƙashin inuwa yana cin naman mutane, annabi ya ce bai da azumi. Ma sama man zalla ya akulu luhuman nas, wanda ya zauna ƙarƙashin inuwa yana cin naman mutane bai da azumi. Amma mutum yana iya kusantar iyalinsa bayan an sha ruwa. Da yawa musulmi suna ɗauka cewa in watan Ramadan ya kama kwana 29 ko kwana 30 ba dama mutum ya kusanci iyali. A duk sanda kai azumi bayan an sha ruwa da daddare kana da damar da za ku kusanci iyalinka, saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce uhilla lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum, arrafasu ila nisaikum. Amma kuma an halatta a gare ku a daren azumi ku kusanta zuwa ga matayanku. Wannan shine azumin musulmi. Azumin mumini, wato wanda yake keɓantaccen musulmi, shi kuma azumi a wurinsa shine imsakul jawari kulliha, imsakul jawari kulliha anil fuduli, kame gabbai baki ɗaya daga barin aikin ƙananan mutane. Duk abin da ka san ƙananan mutane ke kalla in ana azumi karka kalla. Duk zancen da ka san ƙananan mutane ke iya saurarensa in ana azumi karka ji shi. Duk hayaƙi ko ƙamshi wanda ka san cewa ƙananan mutane ke shaƙarsa in kana azumi karka shaƙe shi. Duk kalmar da ka san ƙananan mutane ke furta ta in ana azumi karka furta shi. Duk wurin da ka san ƙananan mutane ne ke zuwa kana azumi karka je wurin da ƙafafuwarka. Wato a taƙaice dai ka kama kanka daga barin shagaltuwa da abin da zai janyo maka fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shi azumi wurin muminai shine hibzul jawarihi zahirati wal batinati anil ishtigali bima la ya'ani. Ka kame gaɓoɓinka baki ɗaya na zahiri da na baɗini daga shagaltuwa da abin da bai dame ka ba. Gaɓoɓinka na zahiri shine ido, kunne, baki, hanci, farji, ka kiyaye su. Gaɓoɓinka na baɗini shine nafsinka, zuciyarka, hankalinka, ruhinka, sirrinka, ka kiyaye su. Musulmi zai kiyaye ido da hanci da kunne da baki da farji. Mumini zai kiyaye nafsu, kalbu, akalu, ruhu, sirru in yana azumi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi ta'ala hajatun an fi an yatruka da'amahu wa sharabahu.
Duk mutumin da bai bar faɗin ƙage ba da yin aiki da labarin ƙage, to Allah tabaraka wa ta'ala bai buƙatar azumin shi. Allah bai buƙatar ya bar cin abinci, ya bar shan abin sha. Duk mutumin da ya san ba zai bar ƙage ba, ba zai bar gulma ba, ba zai bar ƙazafi ba da azumi, to ya fito da rana ya ci gyaɗa ya sha rake, ba komai. In dai har ba za ka bar ƙage ba, ba za ka bar ƙazafi ba, ba za ka bar gulma ba, ba za ka bar ƙarya ba, to bawan Allah, ci gyaɗa da rana, ɓara rake ka sha. Domin masu wannan makami a azumi su ne waɗanda Allah ke faɗi, allazina la yashhaduna zura wa iza marru bil lagawi marru kirama. Sahu na uku su ne keɓantattun keɓantattu a cikin musulmi, su ake kira musinai. Su kuma azumi a wurinsu shine al-imsaku an shuhudi siwa. Al-imsaku an shuhudi siwa, kamewa daga barin ganin wani Allah. Wato ma'ana, shi musulmi yana kallon lada, shi mumini yana kallon aljanna, shi kuma musini yana kallon ubangijin lada, mahaliccin aljanna a cikin azuminsa. Saboda me? Saboda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin hadisul kursi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni ne zan sakanta da shi. To sai musulmai suka ce, ta tunda Allah ya ce azumi nashi ne, aljanna ki sha zamanki, lada ka zauna lafiya. Mu bukatanmu da azumi zatin Allah. Sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yatihi. Shi yasa azumi fana'i ne, buɗe baki baƙa'i ne. Duk sanda kake azumi baka da an sha ruwa ka wanzu. Azumi sifofin Allah ne, buɗe baki sifan manzan Allah ne. Saboda haka ba abin da mai azumi ke cewa illa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Azumi la ilaha illallah, buɗe baki Muhammadur Rasulullah. Wanda azuminsa ya zama haka shine da daddare da ya kwanta bacci zai ga annabi. Duk mutumin da ya zama ne yana yin azumi yana kallon wannan al'amari da muka ambata, to ba zai kwanta bacci ya tashi ba bai ga alkhairi ba. Azumi fana'i ne, Allah baya ci, baya sha, baya aure. Yasa mai azumi ba zai aure ba, ko yana da auren ma ba zai manta da ita. Kana cikin azumi ba maganan mata, ba maganan abinci. Waɗanda suka san azumin ma da gaske, baccin ma sai su bari saboda la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Saboda haka yana da kyau idan mutum ya kai makamul ihsan, to ya ƙoƙari ya ba wa azumi haƙƙinsa na barin waiwayen kallon wani Allah. Shi musulmi aljanna yake kwaɗayi, mumini yaddar Allah yake kwaɗayi, arifi musini zatin Allah yake kwaɗayi. Zatin Allah yake kwaɗayi. Saboda haka wannan shine azumin su musinai, waɗanda azuminsu wato suna yin shi ne abadan sarmadan. Duk mutumin da ya kai nan kullum azumi yake, ko da baka ga yana azumin Litinin da Alhamis ba, sai ya Ramadana kawai kake gani ke azumi, to azuminsa yana yin sa ne wato a koda yaushe. Domin sun ce fa ahlul hadrati ala dawami sa'imun wa fi salatihim da'imun. Nafa'ana Allahu bihim wa hasharna ma'ahum, amin. To yan uwa, a taƙaice, a gurguje, menene manufan azumi? Me yasa muke yin azumi? Kawai Allah ya ce mu azumi kawai don ya wahalar da mu? Kawai mutum ya ji yunwa, ya ji kishi, mutum duk ya rame haka kawai, wannan shine kawai manufan azumi? A'a, a'a, ba wannan ba ne. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah bai nufin ku da tsanani.
Allah yana nufin ku ne da sauƙi. Kun san dalilin da yasa Allah ya ce ni azumi? Shi azumi yana sa mai yi ya samu tsoron Allah, yana sa mai yi ya samu tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, dan ne la'allakum tattaquna. Tattaquna shine dalili. To ita takawa ɗin nan, me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da yin ta? A ba dan amfanin Ubangiji ba ne, dan amfanin kanmu ne. Dan Allah ya ce ku ji tsoro na, ba wai yana nufi shi zai amfana ba ne in mun ji tsoron shi. A in mun ji tsoron shi dukkan baiwa zai bamu. Saboda at-taqwa miftahu kullu matlabin lil abdi dunyawiyin wa ukhrawiyin zahiriyin wa batiniyin. Duk abin da ka san bawa yana nema, abin nan a duniya yake ko abin nan a lahira yake ko abin nan zahiri ne ko abin nan baɗini ne, mabuɗin wannan abu shine tsoron Allah. Yanzu a nan na san kowa yana son ilimi ko? To mabuɗin ilimi tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Idan kuka ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da ku ilimi kai tsaye daga wurinsa, domin Allah masanin komai ne. To shi kuma tsoron Allah bai yiwuwa sai azumi. Azumi zai hana ka duk abin da zai zama saban Allah. To halal ma ya ce ka bashi saboda Allah, balle haram. Matakka ba ta sunna ya ce kiyaye ta, abincinka na halal ya ce kiyaye shi, abin shanka na halal ya ce kiyaye shi, shimfiɗarka ta halal da kake bacci ya ce bar bacci, miƙe tsaye bauta wa Allah. Ramadana kenan. Saboda haka shi Ramadana wato yana haifar da tsoron Allah. Tsoron Allah yana haifar da dukkan abin neman bawa. Kowannenmu yana son arziki. Tsoron Allah mabuɗin arziki ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Tsoron Allah yana buɗe ƙofar sauƙin rayuwa. Kuma na yi imani yanzu kowa yana cikin ƙunci ko tunda corona ta zo ta kori kowa, ba daga kasuwa ba har masallaci ma ta kori mutane ko? To kowa yana neman sauƙi daga Allah. To Ubangiji ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ba wanda bai da maƙiyi. Tsoron Allah shine maganin maƙiya. Tsoron Allah shine maganin maƙiya. Ubangiji yana faɗi, in tasbiru wa tattaku la yadurkum kaiduhum shay'a, ko la yadurrukum kaiduhum shay'a. In tasbiru wa tattaku la yadurkum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri kun ji tsoron Allah, kaidin maƙiyanku ba zai cutar da ku da komai ba. Sannan tsoron Allah shi ke kubatar da mutum daga kowace irin masifa, kowane irin bala'i, har wutar jahannama. Tsoron Allah ne zai kubatar da kai daga sharrinta. Summa nunajjil lazina taqaw. Sannan muka kuɓutar da waɗanda suka tsorace mu. Sannan walittaka, kowannen mu yana so ya zama wali. Tsoron Allah shine mabuɗin walitta. In kana so ka zama wali, ba tara turarruka za ka yi a ɗaki ba, kafin kafi, alƙalin goma, Binta Sudan, ga carbi mai dubu kai ta ja, ka tara gashi ka bar kumba, kana ta zuge carbi a ɗaki, amma mahaifiyarka ba ta yadda da kai ba, babanka bai yadda da kai ba, Ubangijinka bai yadda da kai ba, annabinka ma bai yadda da kai ba, kai ma baka yadda da kanka ba, kana yaudarar kanka ne. Sai ya ce to kar ka wahalar da kanka, in kana son walittaka ka ji tsoron Allah kawai. Duk abin da ya hana ka bari, abin da ya ce a yi ka yi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Shi.
Shikenan, al'imanu wa taqwa su ne asalin walitta. Sannan kowannenmu yana so ya kyakkyawan ƙarshe, kowannenmu yana so ya kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawar ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah za ka yi kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah da manzansa, an wajabta azumi a gare ku kamar yadda aka wajabta shi bisa ga waɗanda suka shuɗe kafin ku na daga annabawa da kuma al'ummatansu, don ku ji tsoron Allah na haƙiƙa. Shine manufa. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an ya taqabbala minna wa ya taqabbala minkum wa yaj'aluna wa iyyakum min allazina taqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. To yan uwa, idan har ba a manta ba fa, na san muna sane da cewa muna cikin Suratul An'am. Suratul An'am a cikinta muka tsaya shekarar da ta wuce. Wannan sura, Suratul An'am, wato ita ce surar da take renon tauhidin majazubai, tauhidin masana Allah. Wannan surar ita ce take renon tauhidinsu. Wato tauhidi kala biyu ne: akwai tauhidi na dalili da burhani, akwai tauhidi na shuhudi da iyani. Tauhidi na dalili da burhani dukkan musulmi ya karanta shi kuma ya san shi, amma tauhidi na shuhudi da iyani sai ka zama daga cikin masu kwaikwayon Annabi Ibrahim ala nabina wa alaihi salatu wassalam, domin shine kudubin tauhidi, kamar yadda manyan waliyai suke kiran shi kudubin tauhidi Ibrahimul Khalil. Kudubin tauhidi shine Annabi Ibrahimu badadin Allah, shine kudubin tauhidin shuhudi da iyali. Tauhidi na shuhudi da iyali, to Annabi Ibrahim ala nabina alayhi salatu wassalam shine kudubinsa. Idan kana so ka fahimci wannan, ka duba cikin Suratul An'am, ka duba aya ta 75 zuwa 79, za ka ji Ubangiji tabaraka ta'ala yana hakaito mana kissar Annabi Ibrahim ala nabina alayhi salatu wassalam, inda yake cewa wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Na'am.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي، لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي، قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Sadaqallahu azim. Idan aka kalli waɗannan ayoyin da kyau, za ka gane me ake kira tauhidin shuhudi da iyani. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna. Kaga inda sakamakon yake, inda da tauraro yake da wata da rana, me zai sa ce inni bari'un mimma tushrikuna? A tauhidi ne na shuhudi da iyani, wanda bai kai wurin ba in ya game shi zai ce mai mushriki. To kuma gashi kudubin masu abin ya ce wa ma'ana minal mushriki. Bayan duka ya gama ambatansu, tauraro, wata, rana, haza rabbi, haza rabbi, haza rabbi, sai ce ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. To abinda zai tabbatar maka da wannan ka ƙara ganewa shine sai ya zama duk inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci Annabi Ibrahim ala nabiyina alayhi salatu wassalam a cikin alƙur'aninsa mai girma, sai ya kore masa maguzanci, wato shirka. Duk inda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi sunan Annabi Ibrahim sai ya kore masa shirka. Gashi kuma ya ga tauraro ya ce haza rabbi, wara alkamara ya ce haza rabbi, walan mara asham falan mara asham sabazigatan qala haza rabbi, kuma haza akbar. Amma kuma duk inda Allah ya ambace shi sai ya kore masa shirka, wai dan ka gane ba yana magana da tauraro da wata da rana ba ne, a makamai ne, shari'a, ɗariƙa, hakika. Shi tauraro shari'a ne, wata ɗariƙa ne, rana hakika ce. Shi ne kawai. Wato yana so ya tabbatar maka da Allah a shari'a, ya tabbatar maka da Allah a ɗariƙa, ya tabbatar maka da Allah a hakika. Shi ne abin da Annabi Ibrahim yake so ya nuna wa mutanensa. To kuma lokacin yin hakan bai yi ba. To shi ne Allah tabaraka ta'ala duk inda Allah zai ambace shi sai ya kore masa shirka, tunda har ya riga ya faɗi ya ce wa ma ana minal mushrikina, sai Allah ce kayi gaskiya. Inna ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. A wani wuri qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. A wani wuri zaka ji Ubangiji yana cewa fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. A wani wuri inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin. A wani wuri summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Duk me yake kawo ma kana minal mushrikin wa ma kana minal mushrikin? Saboda irin matsayin da ya kai a tauhidi, wanda bai sani ba ya gani zai ce a to Annabi Ibrahim ko shi ma mushriki ne daga bayan musulunta. Subhanallah. To shine in Allah ya ambace shi sai ya kore masa shirka. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa ma kana minal mushrikina. Duk inda Allah ya ambace shi ya kore masa. To yan uwa, wannan sura, Suratul An'am, ɗaya ce daga cikin surori guda biyar waɗanda farkonsu ya fara da hamdala. Suratul An'am A cikin Ƙur'ani surori ɗaiɗai guda biyar ne, farkonsu ya fara da godiya, domin hadarorin Allah guda biyar ne, yasa godiyan da ake nema daga wurinka guda biyar ne. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada maka yadda abin yake. Sura ta farko ita ce Fatihatul Kitab. In ka duba za ka ga Alhamdulillahi Rabbil Alamin, farko kenan. To, Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ita Fatiha da ta zo sai ta zo mana da sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala guda biyar, waɗanda ake kiransu ummahatul asma. Ummahatul asma'i guda biyar: Allahu, Arrabbu, Arrahmanu, Arrahimu, Almalik. Fatiha: Allahu, alhamdulillahi, Arrabbu, Rabbil Alamin, Arrahman, kaji ko, Arrahmanur Rahim, sannan Maliki Yawmiddin. Waɗannan sunaye guda biyar su ne a cikin Ummul Kitab, wato Fatiha. Shi yasa shika-shikan Musulunci guda biyar ne: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Sura ta biyu wadda ita ma farkonta da Fatiha ya fara, wato farkonta ya fara da hamdala, ita ce Suratul An'am. Wannan surar da muke ciki muke tafsirinta a yanzu, ita ma farkonta ya fara ne da godiya: Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda waja'ala az-zulumati wan nur, waja'ala az-zulumati wan nur, summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wannan sura, idan kana so ka ga Rabbu kuru-kuru, buɗe ta, buɗe ta. In kana so ka ga Rabbu, Ubangiji mai renan bayi, to a wannan sura, Suratul An'am, renan tauhidi yake. Tauhidin kuma nan majzubai, domin tauhidin in ba a rene shi ba akwai matsala, akwai matsala. Shi yasa wanda bai sani zai dinga ji, waɗanda suke da wannan, za ka dinga jin maganganun da sun fi ƙarfin ƙwaƙwalwanka da tunaninka. Kar ka ɗauka wani abu ne sabo ko wani abu ne daban. A'a, shi tauhidin shuhudi da iyani haka yake. To shi yasa sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan sura ta renan wannan tauhidi na manya-manyan masana Allah, Ar-Rabbu. Ar-Rabbu sunansa kenan. Idan kana so ka ga tasirin wannan suna, to ka buɗe wannan sura, Suratul An'am, za ka ga mai reno, wato mai renon tauhidin masana Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin tauhidin yana da ƙarfi ƙwarai, ya fi giya ƙarfi. Ka san giya ƙarfi ne da ita. Duk ƙarfinka, duk girmanka, in ka sha ta sai ka yi layi, sai kaga tana yawo da kai. To amma wannan tauhidin gashi ya fi giya ƙarfi, amma kuma masu tauhidin sukara bila ismin wa gaulin faya lahum safa waqtuhum wal mulku kana kabira bi maq'adi sidiqin jalisina jalisuhum maliku jumu'il malikina qadira wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu ala al-jam'il qadimi kumura. To wannan tauhidi shine tauhidin masana Allah. To sura ta uku wadda ta fara da hamdala ita ce Suratul Kahfi. Farkonta ya fara da alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Farkon Suratul Kahfi kenan. Ita kuma wannan sura, idan kana so ka ga Arrahmanu kuru-kuru, buɗo ta. Arrahmanu, buɗo Suratul Kahfi, za ka ga Arrahmanu a nan. In ka buɗe ta, Arrahmanu za ka dinga ji. Ambatan Arrahmanu ya fi kowane suna a cikinta, Suratul Kahfi. Sura ta huɗu wadda ta fara da hamdala ita ce Suratul Saba'i. Suratul Saba'i ta fara da alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Ita kuma idan kana so ka ga Arrahimu, buɗo ta. Arrahimu, in kana so ka ga tasirin Wannan suna buɗo suratu Saba'i. Sai sura ta biyar ita ce suratu Fadiri. Ita ma farkonta ya fara da hamdala, alhamdulillahi fadiris samawati wal ard. Ita kuma idan kana so ka ga almaliku ƙuru-ƙuru, to ka buɗe wannan sura, za ka ga tasirin wannan suna a ciki. To ita wannan sura da muke cikinta, suratul An'am, ita ce take karantar da mu kaifiyar tauhidi a bisa gwargwadon martabobin halitta. Malamai, muƙaddamai, shehunnai, salikai, majzubai, al'ulama'u wal hukama'u wal kubara'u was salikuna wal majzubuna. Kowa tana raba masa gwargwadon rabansa a cikin tauhidi. A cikin wannan sura ne Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labarin halayen Annabi Ibrahim alayhi salam na jazaba da suluki da fana'i da baƙa'i da shari'a da haƙiƙa na Annabi Ibrahim alayhi salam. Shine zaka je na faɗi wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Falamma janna alayhi laylu ra'i kawkaban faqala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin, har zuwa inda yake cewa inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. To yan uwa, abinda dai a taƙaice wannan surar, suratul An'am, ta dunkulo shine at-ta'rifu bizatil muqaddasa. Shine ma'ana abinda ita wannan sura, suratul An'am, ta dunkulo take so mu gane shine at-ta'rifu bizatil muqaddasati dilalatan wa iyanan, da kuma istidlali a bisa wahdaniyar zatin Allah, da kuma abin da ya wajaba ga wannan zati na daga sifofin kamala, da kuma raddi ga jama'ar maguzawa da mushrikai, da kuma zargin ma'abota wato yi wa Allah jiki da wuri da iyaka. Wannan sura tana yaban ma'abota tauhidi daga masana Allah da muminai, kai har ta kai sai di Ahmad Zarruq, Allah ya kara mar yadda, a cikin sharhin risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, lokacin da shi Ahmad Zarruq ya rubuta wannan sharhi, sai yake cewa wai ita wannan su, wato wannan littafi shine risala kenan, ta tattaro tauhidin da ke cikin suratul An'am. Wannan littafi risala, tauhidin da yake karantarwa shine tauhidin da ya zo cikin suratul An'am. Sannan an rawaito cewa wannan aya da makaranta a baya, wato ta sauka ne domin ƙaryata maguzawa da suke cewa Allahu khaliqun nur wa shaydanu khaliquz zulumat. Allahu khaliqun nur wa shaydanu khaliquz zulumat. Wai Allah ne ya halicci haske, amma shaidan ne ya halicci duhu. Duk inda kaga mutumin kirki, wai Allah ne ya halicce shi. Duk inda kaga mutumin banza, wai shaidan ne ya halicce shi. Sai Allah ya ce a Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine ya halicci komai. Saboda haka wannan sura ta sauka ne domin tarbiyyar tauhidi, musamman tauhidi na bayan Allah masana Allah. Shi yasa farkon te fara da alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi waja'ala az-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kuma sunan da ke tasiri a ciki shine ar-rabbu, ar-rabbu, rabbu, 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 zaka ta gani a cikin wannan sura. Sannan wannan sura da za mu shiga cikinta mu ci gaba da tafsirinta, makkiya ce, banda ayoyi shida ko uku, su kaɗai ne ba a Makka ba. Sannan tana da aya 165 ko kuma 167. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce nazalat suratul An'ami wa haulaha 70,000 malakin lahum zajlun yaj'aruna bit tasbih. Wannan sura ba ta sako ba sai da mala'iku 70,000 suka rakota. Mala'iku 70,000 suka rakota. A daren da ta zo, Annabi ya ce a kira wanda zai rubuta ta, domin gaba ɗaya ta zo ba kaɗan kaɗan ba.
Mala'iku suna ta tasbihi, suna ta tasbihi, suna ta tasbihi. Sannan da yawan sahabbai da tabi'ai sun rawaito cewa Suratul An'ami hiya fatihatut Taurati. Farkon Suratul An'am, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala az-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ƙarshen Attaura kenan, khatimar Attaura kenan, oh, fatar Attaura. Da wannan wato hamdala ta farkon Suratul An'ami Allah ya buɗe littafin Attaura. In ba dan an canza shi ba, da za a samu Attaura original, to da za ka samu farkonta alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala az-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, shine farkonta. Sannan a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cika ƙarshen Attaura da abin da ya cika ƙarshen Suratu Hudin da shi, shine wa ma rabbuka bigafilin amma ta'maluna. Ƙila kuma suka ce ƙarshen littafin Attaura shine ƙarshen ayar da ta zo a Suratul Isra'i, alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Shine khatimar wato a Taura. Saboda haka Suratul Ma'ida ta zo ne dan ta ba wa Yahudawa hujjoji, ita kuma Suratul An'am ta zo ne dan ta ba wa mushrikai hujjoji. Wannan sura, Suratul An'am, duk abin da ya kamata a ci wanda yake na halal ko kuma abin da yake na haramun wanda bai kamata a ci ba, Allah ya faɗe shi a wannan sura. Duk haramun, sai dai in wani ne yake so ya ƙara nashi, amma duk abin da Allah ne ya haramta shi to ya ambace shi a dunkule baki ɗaya da abubuwan da dabbobin da ya kamata a yanka, a dabbobin da suke haramu kar a ci su, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace su a dunkule a cikin Suratul An'am, kamar yadda ya ambace su gutsil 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 a cikin Suratul Ma'ida. Saboda haka yan uwa, a ƙarshe Fatiha tana sanar da mu girman sunan Allah, Allahu, ismul jalala. Suratul An'am tana sanar da mu girman sunan Allah Ar-Rabbu. Suratul Kafi tana sanar da mu girman sunan Allah Ar-Rahmanu. Suratul Saba'i tana sanar da mu girman sunan Allah Ar-Rahimu. Suratul Fadiri tana sanar da mu girman sunan Allah Al-Maliku. Kuma ta sauka ne domin ta ƙaryata mushrikai da suke ce Allahu khaliqun nur wa shaytanu khaliquz zulumat. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wallahu khaliqu kulli shay, Allah shine ya halicci kowane abu. Za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Gobe insha Allahu za mu tashi innama yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'asuhumullah. Dama nan muka tsaya shekarar da ta wuce. Wannan mun sharan fage saboda sha'anin azumi da kuma mai sauraro ya san ita wannan suran mai ta kunsa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.